Ƙasashen Afirka da na Asiya da dama sun haramta tsarin nan da ake kira kafala na tura mata ƙasashen Gabas ta Tsakiya inda suke aikatau a gidaje. A ƙarƙashin tsarin, matan na ƙarƙashin ikon iyayen gijinsu ne, kuma 'yancinsu takaitacce ne. Da dama daga cikin matan suna aiki fiye da kima, kuma albashinsu bai taka kara ya karya ba, sannan iyayen gijinsu na cin zarafinsu. Bayanai daga wasu matan da suka kuɓuta da kuma hirarrakin da aka naɗa a asirce su nuna yadda matsalar ta yi kamari. Wasu hotunan a cikin wannan rahoto za su iya tayar da hankali. Gade Habiba Adamu da ƙarin bayani.
Yanzu haka ina Saudiya, idan aka same ni da waya za su ƙwace ta.
Ku cece ni 'yan uwana 'yan Kenya. Mutane da ofishin jakadanci na, don Allah ku cece ni.
Mata miliyan 2.8 ne ke aiki a matsayin 'yan aikatau a Gabas ta Tsakiya, da yawansu an ƙwace musu fasfo da isar su, wasu kuma sun samu kansu a makale a cikin gidajen da suke aikin da ya fi ƙarfin su, ba a biyan su yadda ya kamata, sannan kuma ana musu ɗan karen duka. Emma Mbura sanata ce ta Kenya wadda ke fafutukar kare 'yancin matan Kenya da ake aikewa a matsayin masu aikin gida a Gabas ta Tsakiya. Yau tana kan hanyar ta ta zuwa asibiti don ziyartar Mary, wata 'yar Kenya da ke aikin gida wadda ta samu mummunar ƙuna a wata gobara a gidan da take aiki a Jordan.
Ina ɗakin girki, na yanka kururuwa na Madam Mary, jikina ya kama da wuta. Don Allah taimaka min. Lokacin da ta zo sai na ji kamar wani na shuri na.
Har tsawon wata guda babu wani a Jordan, imma dai waɗanda take wa aiki ko kuma kamfanin da ya ɗauke ta aikin, da ya shaida wa iyalin Mary haɗarin, har ya zuwa lokacin da aka saka ta a jirgi zuwa gida.
Now this is her.
Kun ganta.
No, the world has come to know what is happening.
A halin yanzu duniya ta san abin da ke faruwa. A matsayina na uwa kuma shugaba, ba zan zauna in zura ido akan wannan abu ba. Ba dabbobi muke ba, an daina cinikin bayi. Ina matuƙar son komai ya tafi daidai.
Komai zai tafi lafiya.
Duk da labaran cin zarafin, dubban mata daga Kenya da Ghana har yanzu na karɓar aiki daga hukumomin ɗaukar ma'aikata kamar wannan a Jordan.
A Jordan maɗauka aiki na buƙatar 'yan matan Ghana. Sun fi 'yan Kenya.
Fiye da 'yan Kenya? Ina jin 'yan Kenya sun fi.
A'a, jinan 'yan Kenya sun fi ilimi, to amma kuma 'yan matan Ghana sun fi ƙwazon aiki.
Eh, kana maganar kyawu ko?
Ni na turo maka waɗancan na baya, ina da wasu 'yan matan 11 kamar waɗannan.
Gaskiya suna harzuka mutum, amma lokacin da ake zowa da su ba haka suke ba.
Marhaban da zuwa nan, kuma zaɓin ku Mr. Yusuf na da kirki, yana ɗaya daga cikin eja mafi nagarta a Jordan.
Na gode baba, dole mu ce maka baba.
Na gode.
Na yi na'am da haka, na gode ƙwarai da gaske, kuma ai kyawawa ne matuƙa.
A gaishe ka.
Babu ɗaya cikin waɗannan ejen-ejen da ake zargi da cin zarafi. To amma ana aikata cin zarafin galibi a ɓoye kuma ba a bayyanawa. Wasu matan kan gudu zuwa gidan tsira kamar wannan cibiyar ta Caritas a Lebanon, inda suke da 'yancin faɗin labaransu.
Ya zo inda nake bacci, ya ce, "Ina buƙatar ki." Na ce, "A'a, ina da aure." Ya ce, "A gidana kike, dole ki bi dokokina."
A kiɗima nake har ma ina jin kamar in mutu. Abin da wuya, ban ma son tunawa.
Ba ni laita. Ban jin akwai 'yancin bil'adama a duniyar nan ko kaɗan, watakila a Turai, amma ba a Gabas ta Tsakiya ba.
A shekarar 2012, Kenya ta hana mata tafiya Gabas ta Tsakiya a matsayin 'yan aikatau, to amma a baya-bayan nan an cire hanin, sannan suka sa hannu akan wasu sabbin yarjejeniyoyi tare da Saudiya da Lebanon da kuma Jordan.
Mary Imbella, 'yar aikin gidan da ta ƙone a Jordan, ta mutu sakamakon ƙunar da ta samu wata ɗaya bayan ta koma Kenya. Ba a baiwa iyalinta diyya ba, yayin da Emma Mbura ke ci gaba da yaƙi da cinikin barorin gida.
'Yan matan da ke zuwa Gabas ta Tsakiya 'ya'yanmu ne, ba za mu bar nan ba har sai mun zauna tare mun shirya a matsayinmu na mata.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana nuna damuwa matuƙa a game da jerin hare-haren da ƙungiyar Boko Haram ke kaiwa a arewa maso gabashin Najeriya. An yi iƙirarin cewar mayaƙan na Boko Haram sun kashe kimanin mutane 40 a 'yan kwanakin nan. Majalisar ta yi kira ga gwamnatin Najeriya da hukumomin tsaron ƙasar da su ɗauki ƙarin matakai na kare rayukan jama'a. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tura wasu jami'anta zuwa kudancin Mexico, yayin da 'yan cirani akalla 7,000 ke bi ta yankin akan hanyarsu ta zuwa iyakar Amurka. Shugaba Trump dai ya ce zai soke agajin da Amurkar ke baiwa Guatemala da Honduras da kuma El Salvador, yana mai zargin gwamnatocinsu da kin katse hanzarin 'yanci ranin. Yau aka yi jana'izar tsohon ministan harkokin wajen Afirka ta Kudu Pik Botha a birnin Pretoria. Ya rasu ne a makon jiya yana mai shekaru 86. Wasu jama'a na tunawa da shi a matsayin wanda ya kare mulkin wariyar launin fata, yayin da wasu kuma ke ɗaukan shi a matsayin mai ra'ayin sassauci, wanda ya taimaka wajen mai da Afirka ta Kudu bisa tafarkin demokradiyya. Shugaban Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya ce akwai kwakwarar hujjar da ke nuna cewa kisan gilla aka yi wa ɗan jaridar nan Jamal Khashoggi. Ya faɗa wa 'yan majalisar dokokin Turkiyyar cewa ya kamata mutanen nan 18 da aka kama a Saudiya a gurfanar da su a gaban shari'a a Turkiya. Saudiya dai ta dage kan cewar Mr. Khashoggi ya mutu ne bisa haɗari, kuma ta ɗora alhakin kisan akan wasu jami'ai 'yan ina da kisa, waɗanda aka ce sun je Santambul ne ba tare da umarnin Yarima mai jiran gado Mohammed bin Salman ba. Mr. Erdogan ya dage kan cewa an shirya kisan ne a tsanake bisa dalilan siyasa.
Cinayet günü niçin İstanbul'da toplanmıştır?
Me yasa ne mutanen nan 15 suka hallar a Santambul a ranar da aka aikata kisan? Har yanzu muna jiran amsar wannan tambaya. Waye ba su umarnin zuwa birnin? Muna son amsar wannan tambaya.
Cevap arıyoruz. Başkonsolosluk binası niçin hemen değil de günler
Me yasa aka ƙi buɗe ƙaramin ofishin jakadancin nan take domin bincike sai bayan kwanaki da dama? Muna neman amsa. Me yasa ne Saudiya ta bayar da sanarwa da dama masu cin karo da juna?